Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 38 tare da ni Admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Muhammad bin Sirin, Allah yi masa rahama, ya ce idan mutum ya yi mafarki ya ga zaki ya shiga gidansa, sannan kuma a gidansa akwai wani mutum wanda baya da lafiya, to mafarkin yana nuna cewa wannan mutumi da baya da lafiya ya kusa mutuwa. Amma idan ya zamana cewa a gidan babu wani mutum wanda yake baya da lafiya, to alama ce da take nuna cewa mutanen da suke cikin wannan gida za su samu wani matsi ko za su samu wani tsanani daga wani shugaba. Amma idan aka yi mafarki an ga zaki ya shiga wani gari, to alama ce da take nuna cewa wata annoba ta shigo wannan gari, ko kuma za a samu wani matsi a wannan gari, ko kuma ya zamana cewa shugaban da yake kula da wannan gari zai riƙa takura ma jama'a. Amma idan ya zamana cewa an yi mafarki an ga zaki ya shiga wani guri wanda yake wannan gurin na bauta ne, sannan ya je gurin da liman yake tsayawa, ma'ana in masallacin juma'a ne akan mimbari, in kuma a gari ne wanda yake na Kiristoci, ya je inda fasto yake tsayawa yana yin wa'azi nasu na Kiristoci, to alama ce da take nuna cewa akwai wani shugaba wanda zai zo cikin jama'a, sannan kuma wanda wannan shugaban zai yi sanadiyyar shigan mutane cikin wani bala'i. Wanda kuma ya yi mafarki cewa
ya hau saman zaki, to alama ce da take nuna cewa zai ɗaukaka.
Wanda kuma ya yi mafarki cewa yana faɗa da zaki, to wannan mafarki nasa yana nuna masa cewa yana wani faɗa ne da wani abokin gabarsa, ko kuma zai yi wata rigima da wani abokin gabarsa, ko kuma wani mutum wanda yake shugaba. Amma kuma wanda ya yi mafarki ya hau saman zaki, sannan kuma hawan da ya hawa ne ya yi mai kyau sosai, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumi zai samu dama a kan wani shugaba. Amma wanda ya yi mafarki ya hau zaki, sannan kuma lokacin da ya hau shi yana jin tsoron zakin ya hau, to alama ce da take nuna cewa wani bala'i zai samu wannan mutumi. Wanda kuma ya yi mafarki ya guje ma zaki, amma zakin bai biyo shi ba, to alama ce da take nuna cewa ya tsira daga sharrin wani mutumi, ko kuma ya tsira daga wani abu da yake bashi tsoro. Wanda kuma ya yi mafarki yana cin naman zaki, to mafarkin yana nuna cewa zai samu wata dukiya daga wani shugaba, sannan kuma zai yi nasara akan abokan gabarsa. Wanda kuma ya yi mafarki ya ga fatar zaki, to wannan mafarkin yana nuna cewa yana da wani abokin gaba. Amma wanda ya yi mafarki ya cire ma zaki kai, to wannan mafarki yana nuna cewa zai samu wani shugabanci. Ibn Sirin ya ce daga cikin ma'anonin fassarar mafarki, idan mutum ya yi mafarki yana faɗa da zaki, to alama ce da take nuna cewa mura ta kama shi. Wanda kuma ya yi mafarki cewa yana yin mu'amala da zaki ba tare da yana jin tsoron zaki ba, to alama ce da take nuna cewa ya samu aminci daga sharrin abokin gabarsa. Wanda kuma ya yi mafarki ya kashe zaki, to wannan mafarki yana nuna cewa wannan mutumi ya tsira daga dukkanin baƙin cikin da suke damunsa. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya ci nama na zakanya ba na zaki ba, to alama ce da take nuna cewa zai samu wani mulki wanda yake babba. Wanda ya yi mafarki cewa ya sha nono na zakanya, to alama ce da take nuna cewa zai samu wata dukiya daga wajen wani shugaba, sannan kuma wannan mutumi zai yi rinjaye akan abokan gabarsa.
Wannan bayani da ne muku gaba ɗaya bayani ne na Ibn Sirin. Nabilisi cewa yayi idan mutum ya yi mafarki yana faɗa da zaki amma bai kashe wannan zaki ba, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumi zai kamu da mura ko ma koyaushe a cikin mura yake, ko kuma wannan mutumi yana yawan fama da ciwon mura. Domin zaki bai fiye rabuwa da yin mura ba, ko kuma zaki baya rabuwa da mura. Nabilisi ya ci gaba da cewa daga cikin ma'anonin fassarar mafarki yana nuna cewa wannan mafarki yana nuna cewa mutum zai shiga kurkuku. Nabilis ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarki ya kashe zaki, to mafarkin yana nuna cewa ya yi rinjaye a kan abokin gabarsa. Nabilis ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarki zaki ya shiga wani gida, sannan kuma wannan gidan akwai mara lafiya a ciki, to alama ce da take nuna cewa lokacin mutuwar wannan mara lafiyan ya zo. Amma idan ya zamana cewa a wannan gida ba mara lafiya, to alama ce da take nuna cewa mutanen wannan gida suna tsoron sharrin wani shugaba. Wanda kuma ya yi mafarki ya ga zaki a cikin gidansa, to alama ce da take nuna cewa zai samu wani shugabanci, sannan kuma zai samu rayuwa wacce take mai tsayi. Wanda kuma ya yi mafarki zaki ya shiga wani gari, to alama ce da take nuna cewa wata annoba za ta shiga wannan garin, ko kuma tsanani, ko kuma wani matsi daga wani shugaba wanda yake mai girman kai. Nabilisi ya ci gaba da cewa wanda ya yi mafarki ya ɗauki wani abu daga cikin naman zaki, ko kuma ƙashin zaki, ko kuma gashin zaki, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai samu wata dukiya daga wajen wani shugaba, ko kuma daga hannun wani abokin gabarsa. Wanda kuma ya yi mafarki yana cin naman zaki, to alama ce da take nuna cewa zai samu wata dukiya daga hannun wani shugaba, ko kuma ya yi rinjaye a kan abokan gabarsa. Nabilis ya ci gaba da cewa wanda ya mafarki cewa yana cin naman kai na zaki, to alama ce da take nuna cewa zai samu mulki wanda wannan mulki babba ne, sannan kuma zai tara dukiya wacce take mai yawa. Wanda kuma ya yi mafarki yana cin naman zaki, wani gaɓa ta naman zaki wanda ba kai ba, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai samu wata dukiya daga hannun abokan gabarsa. Idan a cikin mafarkin ya ga cewa ya ci nama da yawa, to alama ce da take nuna cewa zai samu dukiya mai yawa daga hannun abokin gabarsa. Idan kuma naman da ya ci kaɗan ne, to alama ce da take nuna cewa zai samu dukiya kaɗan daga hannun abokin gabarsa. Wanda kuma ya yi mafarki ya ga zaki amma shi zakin bai gan shi ba, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin ya tsira, sannan kuma wannan mutumi zai samu hikima da ilimi. Wanda kuma ya yi mafarki zaki ya zo kusa da shi, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai haɗu da baƙin ciki da damuwa daga hannun wani shugaba, amma daga baya zai tsira. Nabilis ya ci gaba da cewa wanda ya ga zaki a kusa da shi amma zakin bai taɓa shi ba kuma shi ma bai taɓa zakin ba, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin wani abu zai faru tsakaninsa da wani shugaba wanda zai riƙa sa shi tsoro, amma sai dai kuma wannan abun ba zai cutar da shi ba. Sai dai kuma daga cikin ma'anonin fassarar mafarki, wannan mafarkin yana nuna cewa lokacin mutuwar mutum ya kusanto. Wanda kuma ya yi mafarki cewa yana jin tsoron zaki amma bai ga zakin ba, to alama ce da take nuna cewa ya samu aminci daga sharrin abokin gabarsa ko kuma abokan gabarsa. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya hau zaki amma a lokacin da ya hau zaki yana cikin jin tsoro, to alama ce da take nuna cewa wata masifa za ta afka masa. Amma idan ya zamana cewa a cikin mafarkin Ya ga cewa baya jin tsoron zaki, to alama ce da take nuna cewa zai yi rinjaye akan abokin gabarsa. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya kashe zaki, to alama ce da take nuna cewa ya tsira daga dukkanin baƙin cikin da suke damunsa. Wanda kuma a cikin mafarki ya ga ya canza ya koma zaki, to alama ce da take nuna cewa shi mutum ne wanda yake azzalumi. Wanda ya yi mafarki ya kwanta da zaki kuma baya jin tsoron zakin, to alama ce da take nuna cewa ya kuɓuta daga wani rashin lafiya. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya auri zakanya, to alama ce da take nuna cewa ya tsira daga baƙin ciki mai yawa, sannan kuma zai yi nasara akan abokan gabarsa, sannan kuma zai ɗaukaka. Shi kuma wannan bayani da na yi muku bayani ne da Nabulsi ya yi. Shi kuma Ibn Shahin cewa ya yi, idan mutum ya yi mafarki ya taɓa zaki ko ya rungumi zaki, to alama ce da take nuna cewa wani abin fargaba zai faru tsakaninsa da wani shugaba, sai dai wannan abin ba zai cutar da wannan wanda ya yi mafarkin ba. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya ga zaki ya biyo shi ta baya, sannan kuma sai ya ga zakin a gabansa, to alama ce da take nuna cewa wani shugaba zai cutar da shi bayan shugaban ya sa a nemo shi, ko kuma shugaban ya neme shi a farko ba a same shi ba. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya ga bayan zaki, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin lokacin mutuwarsa ya kusa. Wanda kuma ya yi mafarki ya ɗaura ma zaki ƙafafunsa, to alama ce da take nuna cewa ya zai tsira daga dukkanin wata ƙunci, zai tsira daga wata damuwa wacce take mai yawa, sannan kuma zai ɗaukaka, sannan kuma buƙatarsa za ta biya, sannan zai yi rinjaye a kan abokan gabarsa. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya ɗauki zaki, to alama ce da take nuna cewa zai yi sulhu da wasu abokan gabarsa, ko kuma ya zamana cewa ya kusanci wani shugaba. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya ga zaki ya zake ma zakanya, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin ya kutsa cikin wasu abubuwa waɗanda suke na haramun ne, ko ya kutsa cikin wasu abubuwa waɗanda za su cutar da shi. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya guje ma zaki, to alama ce da take nuna cewa ya tsira daga abin da yake tsoro. Wanda kuma ya yi mafarki cewa yana jin tsoron zaki amma bai ga zaki ba, to alama ce da take nuna cewa ya samu aminci daga sharrin abokan gabarsa. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya guje ma zaki, zakin nan bai samu damar cin masa ba, to alama ce da take nuna cewa ya tsira daga abin da yake tsoro, sannan kuma zai rinjaye a kan waɗanda suke gaba da shi. Wanda kuma ya yi mafarki cewa zaki ya biyo shi, shi kuma yana gudu, to alama ce da take nuna cewa shugaba ne yake neman sa da wani sharri. Idan ya haɗu da zakin, to alama ce da take nuna cewa ya faɗa cikin sharrin wannan shugaba ko kuma tarkon wannan shugaba. Idan kuma bai haɗu da zakin ba bayan ya gudu, to alama ce da take nuna cewa ya tsira. Sannan kuma wannan mafarki yana nuna cewa mutum zai yi rashin lafiya. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya hau saman zaki, sannan kuma a wannan lokaci yana jin tsoron zaki, to alama ce da take nuna cewa wani bala'i zai samu wannan mutumi. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya ga zaki, amma a lokacin da ya ga zakin, shi zakin ma bai gan shi ba, sannan zakin ma bai lura da wannan mutumi ba, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumi zai samu ilimi da hikima. Wanda kuma ya yi mafarki cewa yana rigima da zaki, to alama ce da take nuna cewa zai yi rigima da wani abokin gabarsa. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya hau saman bayan zaki, sannan kuma hawan da ya yi hawa ne wanda yake ya hau sosai, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai samu wani shugabanci.
Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya hau kan zaki, sannan bayan ya hau kan zakin ya riƙa sarrafa zakin, ya riƙa zuwa duk inda yake so, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin ya samu wasu abubuwa guda biyu, ko kuma zai samu wasu abubuwa guda biyu. Zai samu girma, sannan kuma zai samu rinjaye akan abokan gabarsa. Wanda kuma ya yi mafarki cewa yana cin naman zaki, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumi zai samu kusanci da shugaba. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya ga fatar zaki ko kuma gashin zaki ko kuma ƙashin zaki ko kuma naman zaki, to wannan mafarkin yana nuna cewa wannan mutumi zai samu wata dukiya daga hannun wani shugaba ko kuma daga hannun abokin gabarsa. Wanda kuma ya yi mafarki cewa an kawo masa naman zaki ko kuma nonon zaki, to alama ce da take nuna cewa zai samu wasu dukiya ko kuma zai samu wasu kuɗi daga hannun shugaba. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya samu kan zaki, to alama ce da take nuna cewa zai samu wani mulki da matsayi wanda yake mai girma, sannan kuma zai samu dukiya, zai rayu a cikin ni'ima, musamman idan ma ya ci naman kan zakin. Wanda kuma ya yi mafarki cewa ya samu wani ɓangare na jikin zaki ko kuma an ba shi wani ɓangare na jikin zaki, to alama ce da take nuna cewa zai samu wata dukiya daga hannun abokin gabarsa, gwargwadon adadin naman da aka bashi ko kuma gwargwadon adadin gaɓar da aka bashi, gwargwadon adadin dukiyar da zai samu daga wannan abokin gabarsa. Ku yi mana afuwa, a nan zan taƙaita wannan darasin, kasancewar wasu daga cikin abubuwan da Ibn Shahin ya faɗa mun riga mun faɗe su daga farko, ma'ana Ibn Sirin da Nabulsi sun kawo su. Da mun so mu kawo muku har bayanin da Zahiri ya yi a tafsirin fassarar mafarkinsa, to amma su ma dai shi ma dai abin da ya faɗa wasu daga ciki mun riga mun kawo su. Saboda haka a nan za mu taƙaita. Har yanzu dai muna nan muna jiran tambayoyinku. Ku kasance da tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Mun gode.